In an sawwaƙe aure sai zina ta yi wahala. In an tsananta aure sai zina ta yi sauƙi, sai kasance al'umma sun samu shiga cikin halin da ba shi ake so su shiga ba. Don haka sawwaƙe aure, Annabi sai yana sawwaƙe auren 'ya'yan shi mata domin ya kasance cewa an aure su da sauƙi, Allah ya sa albarka. Annabi sassa ya ce aure mafi albarka shine wanda aka kashe kaɗan cikin dukiya. Mutane a yi sarhu nafaka, wanda yake mafi sauƙin abin da aka kashe. Wasu ana kashe dukiyoyi da yawa. Dukiyoyin nan da ake kashewa dai, na farko yana sa albarka aure ta tafi in dukiyoyi suka yi yawa, aka yi bidi'o'i, aka yi abin da bai dace ba. Na biyu, sai kasance ba kashe dukiyar ga abin da ya kamata a kashe ta ba, saboda kila ya kamata a ba yarinyar jalli ta je gida ta yi miya amfani. An kashe miliyan 10 an yi biki, an kai ta bata da abin da ke shigo ta na naira 10,000, 30,000, 50,000 duk wata, kaga ba a sa shi ba. Na uku, sai ya hana wasu su yi aure. Sun ga yadda aka yi bikin wance, aka yi bidi'o'i, aka yi, sai kowace ta ce ita ma irin wannan take.